Sunana Ahmad Muhammad, ɗaya daga cikin almajiran Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
To ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya cika shekara 100 yau. Me za ka ce a dangane da wannan babban malami a fagen addinin Musulunci?
Sai dai wallahi ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah da Allah ya samu a cikin almajiransa, kuma Allah ya bashi tsawon kwana da cikakkiyar lafiya har ya zama na cewa ya cika wannan shekaru 100 masu albarka a duniya.
Dai yana da wajen yara kamar wajen 70 ne ko nawa ne wanda ya haifa a duniya?
Wallahi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya cika shekara 100 a duniya, kuma Allah ya masa baiwa abubuwa da yawa. Kamar yadda ko wani wanda ya rubuta littafin sa ya bincike a kan rayuwarsa, ya gano cewa dai a cikin shekara 100 ɗin nan wanda an haife shi a ranar 2 ga watan Almuharram na shekarar 1346, yau kuma ga shi a jiya Litinin 1 ga watan 2 ga watan Almuharram na shekara 1446, kaga shekara 100 daidai kenan. To saboda haka a cikin baiwar da Allah ya mishi, Allah ya haifi shi baiwa ya haifi 'ya'ya guda 100 ne a duniya. Daga cikinsu kuma akwai 18 waɗanda sun rasu, akwai kuma sauran kuma gaskiya suna nan da rai. Sannan kuma a cikinsu akwai waɗanda suka haddace Alƙur'ani sun kai su 78. Sannan shi Allah ya masa baiwa a duniya ba wani malamin da ya daɗe yana tafsirin Alƙur'ani mai girma sai Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Yau ya fara tafsiri a shekarar 1948, kuma ga shi zuwa yau za ka ga shekara wajen 70 da kenan shi yana yin tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Kuma shi ya samu daraja, bai taɓa kafirta wani ba, bai taɓa zagin wani ba, bai taɓa yi ma wani wani abu zai ce maka wanda ya tafsirinsa ya ɓata mutane ba. Illa ya ka sai dai ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiyar da abubuwa suke a cikin addini. Kuma ba wani malami a duniya da aka same shi yana da yawan 'ya'ya da aka sani wajen 78, kowanne daga cikin su mahaddacin Alkur'ani ne sai Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wannan baiwa da Allah ya mishi wato daban ne. Sannan akwai wani abu da aka samu a makarantar shi bana wanda ba kullum ake samu a ko'ina ba. Shine shi a cikin tarbiyyar da yake ba wa mutane, an samu bana yara guda 100 da aka ba su tilawan Alkur'ani da dukkan ruwayoyin nan na Alkur'ani.